Rahotanni daga jihar Niger na nuni da cewa mayaƙan Boko Haram sun kai wasu munanan hare-hare a yankuna daban-daban na jihar, inda aka tabbatar da mutuwar mutane 26 tare da sace wasu da dama. A cewar majiyoyin tsaro da mazauna yankunan da abin ya shafa, 'yan ta'addan sun kai farmaki a wasu ƙauyuka cikin dare, inda aka riƙa jiyo ƙarar harbe-harbe ba tare da ƙaƙƙauci ba, lamarin da ya janyo asarar rayuka da dama tare da jikkata wasu mutane. Baya ga haka, an ce maharan sun ƙone ofishin 'yan sanda tare da lalata kayayyakin gwamnati kafin su tsere zuwa cikin dazuka. Wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka fitar ya sake tayar da hankula, musamman ma ganin yadda aka nuna wasu mutane da ake zargin waɗanda aka sace ne a har-haren da suka gabata. Wannan bidiyo ya jawo sabbin fargaba ga iyalan waɗanda yanzu haka ba kai gano makomarsu ba, tare da kira ga gwamnati da su ƙara ƙaimi wajen ceto su. Masana tsaro na bayyana cewa yawaitar ire-iren waɗannan hare-hare na nuna yadda ƙungiyoyin ta'addanci ke sake samun tasiri kuma ayyukansu ke sake tsananta, musamman ma a yankunan da ke fama da ƙarancin tsaro. Sun yi kira gwamnati ta ƙara ƙarfafa aikin leƙen asiri da haɗin gwiwa da jami'an tsaro da kuma kariya ga fararen hula. A halin da ake ciki dai, hukumomin tsaro sun ce suna ci gaba da farautar maharan tare da ɗaukar matakan da suka dace domin su hana sake aukuwar irin waɗannan hare-hare, yayin da al'umma ke cike da fatan samun zaman lafiya mai ɗorewa a yankunan da abin ya shafa. Sahura Usman, FVM Hausa International.